نبينا بنور وادينا.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci da muka saba gabatar muku da shirin Tambaya Mabuɗin Ilimi. Shirin da ke baiwa masu sauraro damar turo tambayoyin abubuwan da suka shige muku duhu a fannoni daban-daban na addinin Musulunci. Mu kuma saurari amsoshinsu cikin yardar Allah tare da Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa. Umar Sani Kofar Na Isa zan jagoranci shirin a wannan lokaci a madadin Habib Ja'far Madobi wanda yanzu haka ke jiya. Muna fatan Ubangiji Allah ya bashi lafiya, amin summa amin. A saboda yanayin karatuwar aikin hajji, shirin na wannan lokaci na mai da hankali ne kan falalar aikin hajji da kuma abubuwan da ya kunsa, ganin cewa aikin hajjin ya karatu. A yau ma cikin yardar Allah malam zai ɗora daga inda muka tsaya.
من مكة حبيبي نوره سطع في المدينة.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, salati da ɗaukaka da aminci marasa iyaka su tabbata bisa shugabanmu, jagoranmu, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, cikamakin annabawa, shugaban manzanni, wanda Allah ya aiko shi domin ya zama rahama ga talikai baki ɗaya. Ba a manta ba dai muna ta koro bayanai na falala da garaɓasa da romo na irin darajoji da alhazai suke samu da waɗanda Allah ya ba su dama zuwa aikin haji da umara. To na 22, Allah yakan yi gafara ga waɗanda suka haɗu a filin Arfa da wanda suka je ma'ashar. Duk Allah zai musu gafara, kamar da ya zo hadisin Anas ɗan Malik. Yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tsaya a filin Arfa lokacin rana ta yi kusa ta faɗi, saura ƙiris ta faɗi. Sai ya ce, ya Bilal, ka ce kowa ya shiru. A sanar annabi zai magana, a shela ayye kuwa kowa ya tsit ya ji saƙon annabi. Sai Bilal ya tashi ya ce, jama'a ku yi shiru, manzon Allah zai yi magana. To idan aka faɗi wannan, yadda ka san tsuntsu ya sauka akan sahabbai haka suke saboda tsaba biyayya. Sai jama'a suka shiru. Sai manzon Allah ya ce, ya ku taron mutane, haƙiƙa Jibril ya zo min ɗazu, kuma ya ce Allah yana gaishe ni, kuma ya ce min haƙiƙa Allah ta'ala ya gafarta wa waɗanda suke filin Arfa da waɗanda suke can ma'ashar, kuma ya lamunce musu duk wani bashi da ya biyo baya. Ma'ana duk wani abu da suke na alhakokin mutane a kansu Allah ya lamunce musu gaba ɗaya, zai biya musu. Ba wannan ba yana nufin ka je kuma ka ci alhakin mutane don ka je filin Arfa a ɗauke maka ba. Ba dama ce ta aje a yi ba. Ana gaya mutum irin darajar da zai samu ne in ma akwai, don wani abin na mutanen ma baka san akwai shi a kanka ba. Ka yi abin ka manta ma kuma ba da gangan kai ba, amma kuma wannan ɗin bai yafe maka ba. To sai Sayyidina Umar ya tashi, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce, ya Rasulullah, wannan mu kaɗai ya shafa? Iya mu sahabbai da kake gaya wannan labarin mu kaɗai ne muka ci wannan garaɓasa, ko kuwa garaɓasar tana nan? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, wannan garaɓasar taku ce da waɗanda za su zo a bayan ku har ya zuwa ranar alkiyama. Sai Sayyidina Umar ya ce, kasura khairullahi wa taba. Kai, alherin Allah kuma yayi yawa kuma yayi daɗi. Alherin Allah yayi yawa sannan kuma yayi daɗi. Ma'ana ya kamata a jinjina wa Allah bisa wannan garaɓasa da ya buɗe bayansa. Haka hadisin Bilal ɗin bin Abi bin Rabah yake cewa haƙiƙa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce min a washe garin da za a taru, ya ce, ya Bilal, ka ce mutane su shiru ko ka sa mutane su yi tsit. Sai ya ce, haƙiƙa Allah ta'ala ya tsawaita a gare ku a cikin wannan taron naku, kuma ya ba waɗanda suka yi masu kuskuren ku, wato an yafe musu zuwa ga masu kyautatawa, ma'ana masu kyautatawa in suka nemi a yafe masu laifi za a yafe musu, kuma ya ba masu kyautatawa ku abin da suka tambaya. Don haka kowa ya tashi mu tafi a tafi filin Muzdalifa da sunan Allah. A daraja ta 23 wacce alhazai suke kwasa a wannan guri shine alhaji duk sanda ya jefi shaiɗan jifa ɗaya, to za a kankare masa zunubi daga cikin zunuban da ya aikata. Wannan jifa da ake kasan kaga farko ana jefa Bakwai sau 10. Bakwai bakwai sau 10 ya zama 70. A ranar farko, tunda kwanakin jifan guda huɗu ne, ranar farko, ranar 10 ga wata, ai ana yin jifa, amma kaga babbar jamra kawai ake jefa, ƙwaya bakwai kawai ake jefawa. Washe garin 11 ga wata akan jefi jamran nan guda uku bakwai bakwai. Washe gari ma akan jefi bakwai bakwai sau uku, 21. To idan mutum ya cika ragowar kwana na uku, ko mu ce kwana na huɗu, kaga zai ƙara yin jifa bakwai bakwai sau uku. Kaga in ka haɗa bakwai sau 10, bakwai bakwai sau 10, kaga ya zama 70. To wannan dutsen da mutum zai jefa guda 70, ko in bai cike ragowar kwana ɗaya ba, a ciki a cire 21 daga cikin 70 ɗin, kaga ya jefa 49. To waɗannan duwatsu da mutum ya jefa, kowane dutse ɗaya ana kankarewa mutum zunubi da shi. Manzo Allah ya ce jifanka kuwa da za ka yi zuwa ga jamra, wanda kaga na farko dai in za a jefan nan za a yi kabbara, kaga akalla mutum ya yi kabbara 70. To yanzu idan alhazai miliyan 1 ne, kowa ya jifan nan 70, ya yi kabbara 70, ka gani 70 sau miliyan 1, kaga miliyan 70. To yanzu a ce an ce Allahu akbar sau miliyan 70, ai an ɓaci Allah da yawa a wannan lokacin. Saboda haka inda ma misali a ce gudunmawa, na taɓa kaddara na ce a ce duk jifa ɗaya riyal 1. Misali, kowane alhaji zai ba da riyal 70. To ka gani in ka ɗauki riyal 70 sau miliyan 1, ka ga nawa kenan? Riyal miliyan 70.
Miliyan 70.
Riyal miliyan 70 kuma in ka buga shi zuwa naira akan naira 40 misali. Ka gani ya zama kaga miliyan 70 na riyal kuma a buga shi sau 40.
Babban kuɗi ne.
Babban kuɗi ne. Ka gani? Saboda haka da za a ce alhazai su ba da wannan gudunmawar ga sauran wanda suke cikin talauci da wahala. A ce kowane alhaji ya sadakar riyal 70 ga adadin jifan da ya a taimakawa ƙasashen da suke cikin tsanani, kuma alhajin na ya kai miliyan, riyal miliyan 70 idan ka buga shi zuwa ga naira, ka gani 70 sau 40, kaga kuɗi ne masu nauyi wanda za su iya kau da matsaloli masu tarin yawa a duniya. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk kowane dutse ka jefa za a kankare maka laifi, kuma cikin manya-manyan laifuffuka, ba wai ƙananan ba. Ƙananan dama duk an kankare su a wasu guraren, to nan manyan za a fara shiga kuma. Wannan yana nan a cikin wato Sahihu Targhib wa Tarhib, Sheikh Albani ya ce isnadin sa hasanin ne. Haka ne ya zo daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara musu yarda, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce lokacin da Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam Khalilullah ya zo wajen ibadar aikin haji, sai shaiɗan ya bujuro gabansa a daidai wajen jamra. Shine Annabi Ibrahim ya jefe shi da tsakunkuna guda bakwai. Saboda wannan jifa da Annabi Ibrahim ya masa, sai da kafarsa ta makale a cikin ƙasa. Sannan ya sake biyo Annabi Ibrahim a wajen jamra ta biyu, nan ma ya jefe shi da tsakuwa guda bakwai, sai da kafarsa ta nutse a cikin ƙasa. Ya sake bujiro masa a guri na uku, nan ma ya jefe shi da tsakon kwani guda bakwai, sai da kafarsa ta makale a ƙasa. Sai Abdullahi dan Abbas ya ce shedan kuke jifa, kuma addinin babanku Annabi Ibrahim kuke bi. Da haka kenan koyi ake da Annabi Ibrahim, wanda shine asalin wanda ya fara jifan shedan da tsakon kwani 21, kowane guri ya jefe shi so bakwai. To shine kuma aka mai da shi wannan ya zama cikin aikin haji, kamar yadda ya zo a cikin Ibn Khuzaima ya ruwaito shi, hakanan Al-Hakim ya ruwaito shi kuma ya inganta shi akan sharaɗin Bukhari da Muslim. Imam Zahabi ya masa muwafaqa, Sheikh Albani a cikin Sahihu Targhib wa Tarhib ya ce hadisin sahihi ne kamar yadda wancan malamai suka inganta shi cikin mujalladi na 1 shafi na 37. Haka daraja ta 24, mai haji ana ba shi lada akan kowane gashi da ya aski. Kaga asan ana yin kwalkwabo kuma ana saisaye. Duk da yin kwalkwabo a aikin haji ya fi saisaye, saboda sai da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah ya ji kan wanda ya yi kwalkwabo sau uku, a na huɗu ya ce da mai saisaye. Don sahabbai suka ce da mai saisaye ya Rasulullah, sai ya ce Allah ya ji kan wanda ya yi kwalkwabo. Kwalkwabo shine ka aske kan gaba ɗaya, gashin gaba ɗaya, kwalkwale, kwalkwal ɗin da ake cewa shine kwalkwabo ɗin.
Hasan kwabo ai lokacin babu gashi a jikinsa, shine ake kallon kan mutum ya zama kamar kwabo.
Na'am.
Shi ake kira kwalkwal, kamar kwabo.
Na'am.
Ya ce to shi ake cewa kwalkwabo.
Aisha.
Kuma suna cewa a'a, wato kuɗin da ake bayarwa a yi shi ne kwabo, a lokacin a kwabo ake yin sa.
Na'am.
In ka ba da kwabo sai a kwalkwale ma kanka kwalkwal. Shi ake cewa kwalkwabo, wato kwal a kwabo.
Na'am.
Ko kuma kwal mai kama da kwabo, yadda kwabo babu gashi a jikinsa haka yake, ita ma kwalkwabo haka take. To idan mutum ya aske wannan gashin, to za a ba shi lada na kowace silin gashi guda ɗaya a matsayin hasana. To yanzu gashin kan mutum guda nawa ne? Hadisin Abdullahi dan Umar a cikinsa yake cewa kuma yankan da za ka yi, to wannan abin tanada maka ne a wajen Allah. Idan ku ka aske gashin kanka, to kana da kowace ƙwayar gashi guda ɗaya za a baka lada ɗaya, kuma za a kankare maka zunubi guda ɗaya sakamakon gashin kanka da ka aski. A cikin Sayo Targhib wa Tarhib.
Na'am.
Hakan ya zo hadisin Ubadatu bin Samit yake cewa game da aske gashin kanka, babu wata ƙwayar gashi da za ta faɗo ƙasa sai ta kasance haske ga wanda aka yi masa kwalkwabo ɗin nan ko aka yi masa saisaye ranar alkiyama.
Na'am.
Sai ya zama masa haske. To kuma kaga ba abin da ake buƙata ranar alkiyama irin mutum ya samu haske.
Na'am.
Shi ma hadisi ne ingantacce a cikin Targhib wa Tarhib.
To kamar su mata yaya ne nasu askin yake?
To su mata da yake ba sa yin kwalkwabo, tunda su kaga gashi kwalliya ne a gurinsu. Idan mace ta yi kwalkwabo, to sai kaga ta fita daga ranka ma wataran. Musamman maza suna son gashi. Wannan yasa kaga mata ai mafi yawan kuɗin da suke kashewa akan gashi ne. Kuma mafi yawa abin da mace take so a duniya shine yawan gashi. Shi yasa an suka samu larurar da gashi zai cire, sai su shiga damuwa. Da wata mata ta tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta ce ga 'yata an sa ta a lalle za a yi mata aure, amma ta samu wani ciwo a kanta ya zubar mata da gashi. Ta ce to na iya sa mata ƙarin gashi? Annabi ya ce a'a, ba a yin ƙarin gashi. Domin ƙarin gashi ai za a yaudari mutum ya ɗauka macen mai gashi ce, nan ku ashe ɗan kanti ne.
Na'am.
Sai ka auro ta kana ga ka auri mai gashi, ashe ba mai gashi ka aura ba. To wannan yasa shari'a ta hana duk abin da za a yaudari wani ko daga baya ya zama matsala, to ba a san mace ta yi shi. Ƙaran ta shiga gidan miji ta je ta kuma reni gashin ta hanyar neman magani da sauran kayayyakin da suke haɓaka gashi su ƙara yawansa su ƙara masa kyau. To wannan yasa ba a ce mace ta yi kwalkwabo ba. Ita kawai sai dai ta ɗan kama gashin, kuma ma abin da aka ce ta yanke kada ya wuce tsawon gaɓar ɗan yatsa. Kaga gaba ba fa tsawon ɗan yatsan ba, na wata gashin ai gaba ɗaya bai kai tsawon ɗan yatsan ba. Gaba ɗaya daga cikin ƴan yatsu, to gwargwadon in ta kama kamar gaba ɗaya sai ta sa almakashi sai ta datse shi kenan. Wanda ma suke da gashi da yawa ma ga ta baya suke fito da shi kawai su ɗan sa almakashin su datse. Wannan ko a gida sai su yi a tsakanin su mata, saboda su al'aura ne, ba a san gashin su ya fito waje.
Na'am, to kamar su ma maza kamar masu aukin gashi kamar Laraba da yawansu su ma sai sun yi kwalkwal.
Ƙwarai kuwa, amma wasu za ga ba sa yi, sun fi son su yi saisaye. To saisayen ma ya yi, amma ƙwarkwabo ne ya fi lada. Amma sai da Annabi ya roƙi gafara wa Allah ya yi gafara ga mai ƙwarkwabo sau uku, sannan ya nemi a yi wa mai kwaskwas gafara sau ɗaya. Da wannan hadisi malamai suke ga kenan ƙwarkwaban yafi. Kuma Alƙur'ani ma ce muhalliqina ru'usakum wa muqassirina la takhafuna. Kaga Allah ya faɗi duka bin, sai ya ce masu yin ƙwalkwabo wa kanku da kuma masu rage gashin su. Kaga Allah ya faɗi ƙwalkwabo Alƙur'ani a aikin haji, kuma ya faɗi masu saisaye ko masu kwaskwas. To mun faɗa a baya cewa mai talbiya idan yana talbiya ko mai kabbara in yana yin kabbara za a yi masa bishara da aljanna. Ko mun yi maganan falalan ɗaga murya da yin kabbara, kamar yadda zo a hadisin Abu Hurairata, mai yin talbiya bai ɗaga muryarsa da talbiya ba, haka mai yin kabbara bai yi kabbara ba sai an masa bishara. Sahabbai suka ce da aljanna, Annabi ya ce da aljanna. Wannan shi ma yana nan a cikin wato a Tabraniyar Tuci a cikin Al-Awsat, kuma yana nan a cikin At-Targhib wa Tarhib, Sahih At-Targhib wa Tarhib. Haka na hadisin a Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu yake cewa hakika manzo Allah sallallahu alaihi wasallama an tambaye shi game da aikin da yafi, sai ya ce al'ajju was-sajju, sai ya ce ɗaga murya da yin talbiya da kuma yanka dabba da ake yi a yi wato hadaya. Wani lafazin yake cewa hakika manzo Allah sallallahu alaihi wasallama an tambaye shi wani hajji yafi daraja, sai ya ce ɗaga murya da talbiya sannan kuma da kuma yin yanka da ake yi.
Daraja ta 26, ayyukan aikin hajji sukan afku ne a cikin ranar da tafi kowace rana daga cikin ranakun duniya daraja, su ne goman Zulhijja. Kaga ai ranar 8 ga wata tana cikin goman Zulhijja, 9 ga wata tana cikin goman Zulhijja, 10 ga wata tana cikin abin Zulhijja. Kaga kuma mafi yawan ayyukan a kwanaki uku na ake yin su, ragowar kwanakin ma na jifa ne ga in ba ga wanda suka jinkirta dawafin su na ifada ko sa'ayi da sauransu ba. To wannan yasa Allah ya rantse da wannan walayalin ashir, layalin ashir. Kuma ya tabbata hadisin Jabir yake cewa haƙiƙa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mafi darajar ranakun duniya sune ayyamul ashir, wato ashir Zulhijja. Aka ce to koda mutum ya je yayi jihadi na kwana 10 ba zai yi daidai da waɗannan kwanakin ba. Ya ce koda jihadi kai a cikin kwana 10 ba za ka kamo wanda ya amfana da waɗannan kwanaki 10 ba. Ka san muna da goma goma guda biyu, akwai goman ƙarshen Ramadana, akwai kuma goman farkon Zulhijja. Waɗannan goma goma guda biyu suna da wata daraja ta musamman. Wancan daraja a cikin dararen suka fi, da rana azumi ake, da daddaren aka fi samun wannan. Su kuma wannan da rana aka fi samun waɗannan darajoji da ake samu a cikin goman Zulhijja. Har ma an tambayi wani malami, da goman ƙarshe na Ramadana da goman farko na Zulhijja wanne ne yafi? Ma'ana wanne ne yafi daraja? Sai ke cewa idan aka kalli dararen, tunda anan ake samun daren Lailatul Qadari, a daren goman ƙarshe na Ramadana ake samun daren Lailatul Qadari, wanda kuma kaga yafi wata dubu, wata dubu shekara kusan 83. To kaga abinda za a dunkule maka shi a baka shi fiye da wata dubu, ba wai wata dubun ba, khairun min alfi shahr, ba wai daidai yake da wata dubu ba, ya wuce wata dubu. Da kuma wanda suka yi wata dubu a duniya fa 'yan kaɗan ne wanda suke wata dubu a duniya. Wanda yake shekara 83 kafin ya rasu ba su da yawa a duniya. Mafi yawa an fi mutuwa kafin a kai wata dubu. To sai aka ce ga wani abu da za ka yi a dare ɗaya za a dunkule maka darajar da ta fi ka bauta wa Allah wata dubu. Kaga ai dole a tashi a nemo shi. To su kuma waɗannan a ranakun ne aka samu ranar Arfa, aka samu ranar sallah, aka kuma samu ranar tarwiya. Saboda su dararen ba su aka fifita ba, a ranakun aka fi yin ibadu. To shi yasa wannan yasa aka ce ta ɓangaren rana wannan yafi, ta ɓangaren dare wannan yafi. To shine aka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa to ko da mutum ya fita wajen ɗaukaka addinin Allah ya kwana 10, ba za a kwatanta wannan goman da yayi ba da goman Zulhijja? Annabi ya ce a'a, sai dai ga mutumin da ya dirmuza fuskarsa a ƙasa, ma'ana tun da ya tafi bai dawo ma da ransa ko dukiyarsa ba. Haka nan ya ambaci Arfa, ya ce wannan rana ce da Allah subhanahu wa ta'ala yake kwarjanantar mala'iku da ita, ta kuma Allah yana sakkowa irin wacce ta dace da shi zuwa saman duniya, yana cewa bayina sun yi butu-butu, sun yi ƙura, kuma gashi sun zo cikin hantsi, wato sun fito fili rana na ta dukansu, sun zo ta ko'ina daga guri mai nisa suna neman tsari daga azabata. Haka ba a taɓa ganin rana wacce Allah yake ‘yanta bayi daga wuta ba kamar ranar wato a waɗannan kwanaki na Arfa, wanda yana cikin goman wato Zulhijja. A wata ruwayar ma ta Abi Ya'la bayan waccan ta Bazzar, yace babu wata rana mafi daraja a wajen Allah daga goman Zulhijja ɗin nan. Sai wani mutum ya ce ya Rasulallah, su ne suka fi koko irin su a wajen ɗaukaka addinin Allah? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce su ne suka fi daga irin su a tafarkin Allah, sai dai wanda ya dirmuza fuskarsa a cikin ƙasa, ma'ana wanda ya mutu bai dawo ba wajen ɗaukaka addinin Allah ɗin. Kautarwa yake cewa babu wata rana mafi daraja a wajen Allah kamar ranar Arfa. Ranar ne Allah subhanahu wata'ala yake sakko da ta dace da shi, yana kwarjananta ma'abu wato da mutanen ƙasa ga mutanen sama, wato yana nuna alfaharinsa da yadda mutanen ƙasa su ma suka yi kama da halittun sama na mala'iku. Yana cewa dubi bayina sun zo min butu-butu sun yi ƙura, kuma gashi suna cikin hantsi, sun zo min ta kowane guri, ba su ga rahamata ba, ba su ga azabata ba, amma kuma gashi suna roƙon rahamata ba, kuma suna neman tsari daga azaba. Ma'ana ba su ga aljanna ba su ga wuta ba, amma suna kwaɗayin aljannan suna tsoron wutar, saboda Allah ya bada labarin su kuma sun yarda labarin Allah gaskiya ne, kuma Allah ya hukunci duk zai cika su.
Kuma cika sun adalci ne, duk wanda ya shiga wuta adalci aka masa, wanda ya shiga aljanna rahama aka masa.
Na'am, to kamar karam kallah, kwanaki 10 Zulhajji ɗin nan sun shafi iya wanda yake aikin hajji ne ko kuwa wanda yake zaune a gida?
Ai mu ma da muke, ko duk wanda bai samu daman zuwa aikin hajji ba a wannan rana yana da nasa da zai yi. Kaga na farko ana yin azumi a cikin waɗannan kwanaki. Mutum zai iya azumin su, zai ma iya yin azumin kwana Kwana 10 gaba ɗaya.
10 gaba. Na mazaunin gida.
Ga mazaunin gida. Shi alhaji ne ba zai san shi abin sai ya masa yawa. Shi baya azumi ranar Arfa, shi alhajin da ke filin Arfa. Amma mu da muke nan sai mu azumin mu. Na ɗaya kenan. Na biyu, kaga a ranar ana so a yawaita ayyukan alheri. Kamar sada zumunta, kyauta, sadaka, duk abin da kai a lokacin zai nunku da yawa. To kuma sannan na uku, a waɗannan lokuta idan ma mutum zai yi layya, to ba a so idan an ga wata kada ya yanke farci, kada ya yi aski, har sai tukunna an sako daga idi ya yanka abin layyarsa, saboda hadisi da ya zo akan haka. To kaga wannan duk ba za a hana ka yanke farce ba, sai an san akwai wani abu da aka tanada maka a gurin na daraja da na baiwa da na ni'ima wanda mutum zai samu. To sannan falalan waɗannan kwanaki guda 10 na Zulhijja waɗanda a cikinsu ake aikin haji, daga cikin darajojin wannan lokaci shine Allah ya rantse da waɗannan kwanaki guda 10 da ya ce wal fajari wa layalin ashr. Malamai sun fassara cewa waɗannan su ne ashar Zulhijja. Wanda suka tafi akan cewa waɗannan kwanaki ana nufin al-ashar Zulhijja, akwai Abdullahi ɗan Abbas, akwai Abdullahi ɗan Zubair, akwai Malam Mujahid, cikin malaman tafsiri akwai Malam Ibn Kasir, cikin malaman suluki akwai Malam Ibn Qayyim, akwai da yawa daga cikin malaman da suka gabata da wanda suka zo a baya. Duk sun tafi akan cewa wala yalin ashir ana duk da ake ba a ce ayyamul ashir ba, aka ce wala yalin ashir, sun fassara shi da haka. Na biyu, waɗannan kwanaki su ne waɗanda aka fi son aikin da za ka yi na lada ya fi jihadin ɗaukaka addinin Allah a cikinsu. Saboda hadisin Abdullahi ɗan Abbas, Allah ya ƙara musu yarda, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce babu wani ranaku daga cikin ranaku waɗanda ayyukan alheri suka fi soyuwa zuwa ga Allah a cikinsu kamar kuma waɗannan kwanaki guda 10. Suka ce, ya Rasulullah, ko da jihadi ne a tafarkin Allah? Yace ko da jihadi ne a tafarkin Allah, sai dai mutumin da ya fita da kansa da dukiyarsa bai dawo da komai ba. Ma'ana mutumin da ya yi guzurin kuɗi kuma ya tafi ɗaukaka addinin Allah har aka kashe shi a can, bai dawo da kuɗin ba, bai dawo da ransa ba. To shine zai kamo wanda ya dace da wannan lokaci ko ya dace da wannan rana ko da wannan guri. Kaga ashe kenan wata babbar daraja ce da wani babban kima da wani babban girma mutum ya samu kansa a wannan fili ko a waɗannan kwanaki, wanda dama su kwanakin ba zuwa kake ba, su suke zuwa su same ka, amma shi gurin kai kake zuwa ka same shi. Kaga Maka ai mutum shi yake zuwa, amma kwana fa, kwana da lokaci zai zo ya same ka ne a inda kake. Saboda haka ko baka je gobe ba, gobe za ta zo ta same ka. Amma in baka tashi ka je wani guri ba, sai kai ta rayuwa a wani guri, baka je wani guri ba. Shi yasa ake cewa zaman da makan. Makan shine inda kake kai kanka, zaman kuma inda yake zuwa ya same ka. Saboda shi zamani tahowa yake yi, kawai zai zo ya same ka, ko kai baka yi komai ba, shi zai zo ya tarar da kai. Gara ma kai aiki ka tare shi, kai aikin da zaka wayi gari kana yi, kaga sai ku wayi gari, wayi gari ya zo ya same ka kana wani aiki. Amma ko baka yi komai ba, zaka ga lokacin ka yana tafiya ne, shi baya tsayawa. Kamar lokacin ku ne na gidan rediyo, zaka ga ko baka siyar da filin nan ga wani ya baka kuɗi ka sa masa program ba, dole ka nemi wani abu ka ciki, tunda ba za a kashe rediyon sai an samu wanda zai biya. Shi za ga gidajen rediyo suke ta talla zuwa ɗauki nauyin program. So da ko ba a ɗauka ba, tunda dai sun buɗe.
Continuity ne, ba za a
Yauwa, ba za a ce to tunda ba mu samu wanda zai jama'a, tunda ba mu samu wanda zai ɗauki nauyin program, bari mu kashe rediyon. Dole a nemi ko da waƙe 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 ne ko shirme ne dai a nema a cike lokacin. Sai an cike lokacin. So haka abin yake. To haka ko baka siyar da lokaci ba. Yasa nake mamakin wasu da za a ba su kuɗi su sa program su kuɗin bai isa ba. Kuma idan ba a daidaita ba, su dawo da kuɗin. Kuma lokacin ba a sa komai ba, sai ga lokacin an sa kiɗa kawai kuma ba lada, sannan kuma gashi ba a samu kuɗi ba. To kaga 10 da 20.
10 da 20.
To wannan ne yasa ake ganin wannan guri yana da daraja kuma ya kamata a kimanta shi.
A nan za mu dakata, sai kuma gobe cikin wani sabon shirin idan Allah ya kai mu. A madadin ɗaukacin abokan aiki waɗanda suka tallafa ganin shirin ya zo muku cikin nasara.
Alhaji Kabiru Sani Kwangila ya kasai shine ke ɗaukar nauyin kawo muku shirin, wanda har kullum muke addu'ar Ubangiji Allah ya saka masa da alkhairi, amin. Umar Sani Ƙofar Na Isa nake cewa bisalam.
من مكة حبيبي نوره سطع في المدينة. محمد نبينا بنور هدينا، محمد نبينا بنور هدينا. من مكة حبيبي نوره سطع في المدينة. محمد.